So idan kana da Alfa ko kina da Alfa ko kuna da Alfa, ku tsaya ku gani, wannan bidiyon naku ne. Zan yi yadda ake rajista da Alfa dalla dalla. Kamar da na gaya muku, sun canja tsari ne, sun shigo da sabon tsari. To a wannan bidiyo zan yi rajista yadda ake yi dalla dalla, step by step, kowa ya ga yadda ake, domin ana yawan tambaya ta, Alfa na ya tsaya, ya za a yi rajista? To a wannan bidiyo zan yi rajista, kowa ya gani yadda ake yi dalla dalla. Saboda haka sai ka tsaya kalli wannan bidiyo daga farko har ƙarshe a nitse, sannan kuma duk abin da na yi kai ma ka je ka yi irinsa. Sannan kuma ka tabbatar idan za ka yi rajistar Alfa, layin da za ka yi rajista yana tare da kai, domin za a turo code. To kada in cika ku da surutu, kar ku manta ku danna mana subscribing, ku yi liking, sannan kuma ku share din wannan bidiyo domin yan uwa su amfana kuma su ga yadda ake yi. Ina fata an fahimta. To kai tsaye ga yadda ake rajista da Alfa Call, sabon tsarin da suka shigo da shi. So kai tsaye abin da za ka yi idan za ka yi rajistar sabon Alfa, ga yadda ake yi. Kamar yadda na gaya muku, ka tabbatar cewa layin da za ka yi rajista yana tare da kai, komai yana gurinka. Abin da za ka yi yanzu, za ka je Play Store kai tsaye. So idan ka zo Play Store kamar haka, za ka danna akan alamar searching nan ƙasa kenan, sai ka rubuta Alfa kamar da kuke gani, gashi nan. Kun ga mu sa Alfa Call, gashi nan ya fito, sai ka danna akan Alfa Call. To saboda haka a nan gurin inda aka sa open, kai zai iya nuna maka update, sai ka je ka yi updating ɗinsa. Wannan za mu nuna muku yadda ake register sabon Alpha Call ne. Ina fata an fahimta. To sai ka danna akan update. In ya gama updating zai sauka akan wayarka, sai ka danna open. To mun riga mun yi updating kenan, gashi nan mun danna open, gashi nan za mu jira zai buɗe. So wannan wanda zai yi sabuwar rajista kenan, sabon tsarin da suka shigo da shi ne da za ka yi sabuwar rajista Alpha Call. Ina fata an fahimta. To idan ka tashi sai ka danna akan inda aka sa new. So idan ka tashi zai kawo ka nan. Ina fata ana fahimta. Nan inda aka rubuta first name, ma'ana gida na farko kenan, sunanka za ka sa. Misali, bara in baku misali, misali haka ka sa Bashir, misali sunanka Bashir, ko kuma dai me sunanka, sunanka za ka sa. Na ƙasa kuma last name, sai ka misali haka. Sai na uku, gida na uku, za ka sa address, ma'ana address ɗin gidanku kenan. Ina fata an fahimta. Address ɗin gidanku sai ka sa misali kamar number, misali sai ka sa number, ni na sa number, sai ka sa misali 53, 46, number 46, misali ka sa Dala. Misali nake baku ba, kai ma address ɗin gidanku za ka saka. Sai mu zo na ƙasa, address na biyu kenan, shi ma sai ka sa number, sai ka sa haka misali 46 Dala. Za ka iya sa address ɗaya, za kuma ka iya bambanta, duk wanda kai ba matsala ba ne. Sai city, sai ka sa a ma'ana garinku kenan. Misali za mu sa Kano. Sai state, shi ma za ka sa Kano. In Katsina kake, shi ma sai ka sa Katsina. In Bauchi kake, sai ka sa Bauchi. Ina fata an fahimta. Wannan ina baku misali ne. To haka za ka bi ka yi. Sai wanda aka saka country, ma'ana ƙasa kenan inda kake, sai ka saka Nigeria. Kar ka je ka saka lambar wata ƙasar. A kar ka je ka saka kai wata ƙasar daban ba Nigeria ba. Ina fata an fahimta. Yauwa, number a ƙasa za ka sa ko a ina kake a faɗin duniya, to Nigeria za ka saka. Ina fata an fahimta. Yauwa, saboda shi Alfa an yi shi ne don ɗan Najeriya kawai. To saboda haka kar ka je ka saka wata ƙasar, duk irin wannan abubuwan yana ba da matsala wajen registration. To sai ka nemo a Najeriya, ga ta nan, sai ka saka. Ina fata an fahimta. Sai kuma lambar wayar da za ka saka wacce za ka yi rajista da ita, wacce baka taɓa rajista da ita ba. Misali yanzu mu kun ga mun zo mun saka wannan lambar waya a nan. Ina fata an fahimta. Sai kuma ka sa email, ma'ana email ɗinka. Misali ba za mu saka email haka misali. Ina fata an fahimta. Kun ga a sabon tsarin da suka kawo yanzu ba magana pin. Kawai waɗannan bayanan ake so. Gida na farko sunanka, gida na biyu sunan mahaifinka, gida na uku address ɗinka, gida na huɗu address ɗinka, gida na biyar city ɗinka inda kake, gida na shida wato ainihin garinku Kano, sai gida na wato ainihin gida na bakwai a ƙasar da kake, gida na takwas lambar wayarka, gida na ƙarshe email address ɗinka. Ina fata an fahimta. Ina fata an gane wannan step ɗin. So bayan ka gama sa wa'annan bayanan naka, sai ka danna akan sign up na ƙasa kenan wajen farin abun nan. Ina fata an fahimta. Sai ka danna sign up kamar haka, sai ka ɗan jira shi. To kun ga yanzu yana ce maka "App ANI already exists, please contact." Ma'ana suna magana cewa a cikin nan ko lambar wayar da muka saka ko kuma email an taɓa yin rajista da ita. To saboda haka idan ya nuna ma haka, sai ka canza namba. Ina fata an fahimta. Sai ka danna OK, sai ka canza namba. Za mu ƙara gwada wato ainihin wata namba, saboda wannan lambar da muka saka an yi wato ainihin yi taɓa rajista da ita. So bayan mun canja namba, saboda haka sai mu ƙara gwada, sai mu sa sign up.
To kun ga wannan ya tafi yana loading. Kun ga yana nuna mana kenan waccan number an taɓa wato ainihin rijista da ita. To saboda haka idan ya kawo ka nan gurin, kun ga a nan gurin zai nuna maka me? A wato ainihin new account. Kaga yes kenan. Ya nuna maka sunan da ka saka, ya nuna maka address ɗin da ka saka, ya nuna maka city Kano kenan, ya nuna maka state ɗinka da kuma ƙasarka da email ɗinka da kuma number wayar da ka saka. Ina fata an fahimta. Ina fata ana biye da ni kuma an gane. Kar a manta a danna subscribing, sannan kuma a yi mana liking ɗin wannan bidiyo, sannan kuma a yi sharing domin yan uwa su kalla su ma su amfana. To idan ya kawo ka nan, abin da zaka shi ne daga can ƙasa ya sa start over. Start over. Idan ka danna wannan start over ɗin na farko kenan, zai mai da kai mai farko ne. To ba a buƙatar ka danna start over a matsayinka na wanda za ka yi register Alpha Call. Sai gida na biyu, authenticate now. Ma'ana ka danna kai authenticate. To gida na biyu shine abin da ake da buƙatar ka danna, authenticate now. To saboda haka gida na biyu za mu danna a halin yanzu, sai mu danna akan authenticate now. Ina fata an fahimta. Sai mu danna kamar haka. Idan muka danna shi ma za mu ɗan jira shi zai yi loading. Ina fata an fahimta. To idan muka danna zai kawo mu nan. Kun ga ya sa mana "We experience an error sending an SMS message. Please contact." To idan ya kawo ka nan gurin, in dai bai wuce ma ba, to akwai ɗan issue na network ne. Ina fata an fahimta. Dama abin da nake so na nuna mutane yadda abin yake ko kuma yadda tsarin yake ko kuma yadda ake yi. In ya kawo ka nan gurin, to akwai irin matsalar network, to sai ka ƙara bin yadda na yi, sai ka ƙara zuwa ga danna authenticate now nan, zai kawo ka nan. Idan akwai service yadda ya kamata, to kawai zai wuce da kai ne ya tura maka code. Na so ya wuce da ni ya tura min code, sai in nuna muku da za ku ƙarasa. To amma na san dai in dai mutum ya fahimci wannan, ya kalla daga farko har ƙarshe, ya kalla daga farko har ƙarshe, ba shi da matsala, zai iya yi kuma zai iya rajista. Wata ran ana ɗan samun issue na network. To idan akwai issue na network, ba sa tura code ɗin, sai dai su ce maka ka yi haƙuri, akwai matsala ta network, shi sa ba a tura maka code ɗin ba. Ina fata an fahimta. Idan kuma ka danna akan start over misali haka, to zai dawo da kai nan farko ne. Gwadawa za ka dinga yi. Kun gani, duk ka sa bayananka, sai ka dinga ci gaba da gwadawa. Ina fata an fahimta. Sai ka ci gaba da gwadawa. Mu ƙara misali, bara mu ƙara gwadawa ko Allah sa zai wuce. Sai ka ƙara sa sign up. So idan ya kawo ka nan, sai ka danna akan authenticate now. Misali ba za mu ƙara gwadawa ko Allah zai taimaka ya wuce su tura mana code, sai mu nuna muku yadda za ku yi ku ci gaba. To kun ga an ƙara samun da issue na network. To wannan shine yadda ake yi. In dai ya kawo ka nan, sai ka danna akan start over, sai ka dinga gwadawa. Insha Allahu zai wuce da kai su tura maka code, ka sa code ka ci gaba da amfani da kayanka. In ya so sai ka riƙe number wayar da kai register, ka riƙe email ɗin da kai register, sannan kuma in ya buɗe maka ya wuce, ka adana number alfanka. Ina fata an fahimta. Bara mu ƙara gwada a karo na uku. Gwada za ka dinga yi saboda sun yi gyara ne. To saboda haka gyaran ne yasa ake ɗan samun issue na network haka. To saboda haka sai mu ƙara na authenticate now, ko Allah ya sa mu samu nasara ya wuce su tura mana shi wannan code ɗin. To dai yau an ɗan samu issue na network. To amma dai wannan hanyoyin da na bi, kai ma shi za ka bi wajen yin rajista da Alpha Call. Sannan kuma ga waɗanda ba za su iya jira ya gyaru ba ko kuma ya ƙi ba su dama su rajista, so akwai wato ainihin wasu da za su iya amfani da shi. Ba dole sai ka yi amfani da Alpha Call ba. Akwai kamar irin su Smile Voice da kuma Kirani. So za ku iya yin amfani da su wajen kiran 'yan uwa da abokan arziki. Ba dole sai kun yi amfani da wato ainihin Alpha Call ba, saboda wasu za ka ga yana ba su matsala har yanzu, duk da dai gyara suka yi, amma in an yi haƙuri a duk abubuwan ba wasu abu masu wahala ba ne ba, za su zo su wuce a wuce gurin. To amma dai ga wanda ba za su iya tsayawa jira ba, akwai Smile Voice, akwai a Kirani. So za ka iya tuntuɓar mu akan waɗannan lambobin waya kamar haka in kana da buƙatar a buɗe ma, ko kuma kana da buƙatar a sa ma katin shi Alpha ɗin, ko kuma a sa ma katin Smile ko.